Ana so a kai farmaki wanda za a kuɓutar da su. To shi yasa ka galibi da yawa gwamnati ba ta iya faɗar sirrin inda suke. To wannan shi ne.
To amma kwamanda, da yawa daga cikin mutane suna ganin cewar 'yan siyasa suna taka rawa wajen siyasantar da harkar tsaro. Ko a baya mun ji shi kansa mai ba shugaban ƙasa shawara kan harkar tsaro din ya bayyana cewa ya kamata 'yan siyasa su daina kallon ɓangaren tsaro a matsayin gurin da za a dinga mai da shi siyasa. Me isa kuke yawan ganin a matsayin ku na 'yan siyasa kuke yawan siyasantar da abin da ya shafi harkar tsaro ne?
Wata abin da yasa ka san harkar tsaro wata aba ce mai zaman kanta, kuma harkar tsaro wata aba ce wanda sai ka yi taka tsantsan da ita, kuma harkar tsaro harka ce ta sirri wanda galibin idan ba huruminka ba ne bai kamata a ji ka a cikinta ba. Kamar waɗanda aka ba harkar tsaro, ko ministoci haka, ko sojoji, ko shi kansa Nuhu Ribadu da yake NSA, za ka ga cewa su ta kamata a ji harkar tsaron a tare da su. Amma kamar mu 'yan siyasa, duk ɗan siyasa da bai samu nasara ba, to a nan za ka ji irin wannan muguwar magana a bakinsu: ai an yi kaza, an yi kaza, an yi abin da babu ma sai a faɗa. Kuma sannan a ringa watan faɗar jami'an tsaronmu ba sa aiki, saboda ba don wani abu ba, wasu suke yi su buɗe wa mutane kunne sai a ce ai wane ma ina ƙaunar talakawa, bai samu mukamin ba amma target ɗinsa ina so i samu mukamin, don haka ba zai taɓa yabawa akan harkar tsaro da al'umma suke ciki ba. To wannan abu yana sa watan yana wa da watan harkar tsaron da baibayi. Shi yasa ɗan siyasa ka tsaya a matsayinka na ɗan siyasa. Idan an yi daidai, fito ka ce an yi daidai. In an yi kuskure, fito ka ce an yi kuskure. Ba wani abun kunya ba ne. To wannan shi yasa ka ga cewa mu arewa muke tare da Malam Nuhu Ribadu, ba don wani abu ba, saboda mun tabbata Nuhu Ribadu ko kai waye ba zai yaudare ka ba, ko kai waye ba zai maka ƙarya ba, ko kai waye kuma Nuhu Ribadu zo in maka zancen banza ba tare da Nuhu Ribadu ba. Nuhu Ribadu ya huce wannan ajin, saboda abin da isa tun farkon rayuwarsa shi an tarbiyyantar da shi akan gaskiya da riƙon amana, kuma mutum ne mai magana ɗaya, mutum ne baya yaudara, baya ƙarya. Duk abin da ka ji Nuhu Ribadu ya faɗa, wallahi ina tabbatar maka ba a hankali, wallahi sai ka tabbatar da abin. Yanzu kwanaki ba ina gaya muku ba nake cewa game da abin da aka samu ta ƙarƙashin ofis ɗin Nuhu Ribadu, kamar kayan taimako da Amerika ta bayan na abinci.
Harkar abinci.
Harkar abinci. Ai ka na gaya muku, na ce duk dalilin ofis ɗin Nuhu Ribadu ne. Na ce kuma nan gaba kaɗan, a yanda Ribadu yake ba labari, kayan abinci sai ya yi ƙasa, sai ya yi wanwar, sai an waye gari kawai kyauta ne ba za a baka ba.
To gashi ko mako ɗaya ba a cika ba, shugaban ƙasa ya umarni cewa a karya farashin abinci.
To ai abin da isa ka san ni ba na son in gaya talaka zancen banza, ba na son kuma in yaudari talaka, domin na ganin in na yaudari talaka na gaya masa zancen banza, na yaudari kaina. Irin waɗannan mutanen da suke so su samu abu ta kowace hanya kuma ba zai kashe musu yunwa ba bari ciwa. Amma ni na tabbata cewa wannan kayan abincin su ya karya. Ai kaga satin da na faɗa, ai mai girma shugaban ƙasa bai faɗa ba, amma ya zo ya ce a sake karya harkar abinci. Duk wannan kuma an samu wannan ne ta dalilin mai girma Nuhu Ribadu, saboda ya tsaya akan al'ummar Najeriya, ya tsaya akan gwamnatin sai ya nemo mata farin jini, ya tsaya akan wannan gwamnati sai ya cika mata burinta ta kowane lokaci. Ba shi ya ce sai ya cika burinsa ya ciccika aljihunansa ba, ba ɗabi'a ce ta Nuhu Ribadu ba. Shi yasa Nuhu Ribadu ya bambanta da kowanne irin mutane a ƙasar nan. Kuma bari in gaya ma wa inda Hausa suke cewa zakara mai neman suna ba da ƙwaya ka ci tsakuwa. To shi Nuhu Ribadu zai iya ba mutanensa watan ƙwayar gero da dawa da shinkafa da acca da komai don su rayu. Shi ya yadda ici tsakuwar, saboda ya san cewa idan mutanensa suka ƙoshi, to shi ma ya ƙoshi. Idan mutanensa suka samu kwanciyar hankali, shi ma ya samu kwanciyar hankali. To Nuhu Ribadu kenan, takensa kenan, saboda mutum ne jarumin mutum, mutum ne mai haƙuri, mutum ne mai juriya.
To amma misali batun karya farashin abincin nan, Alhaji Abdulmajid Ɗanbilki Kwamanda, misali an karya farashin abinci, ga manoma kuma da kayan da abinci a gonaki misali.
Ya sun sai harkokin da suka shafi kayan noma da taki da abubuwa da tsada, su ya makomarsu za ta kasance?
To amma ni ma ka san ɗana, kai ka san kowa sanin ne manomi ne.
Ya za ku kasance?
Domin ga gidan gona ta nan abin kura a zangon Buhari, kuma ba abin da bana noma.
Gaskiya ne.
Amma wani lokaci ne in masifa ta masifa, in kai mutumin arziki ne, mutumin kirki ne, kana jin tausayin al'ummarka, to kar ka kula da asarar da ka yi ta noma. Watan wata rana za ka ci riba. Idan ka fahimta, shekaru da yawa da suka wuce a Amerika, noman da ake yi saboda lalacewa, gwamnati ce take sayan shinkafar ta zuba a ruwa saboda ba masayi. Haka take yi har kuma aka zo aka wayi gari ana son abincin nasu a duniya, ana son abincin nasu. To yanzu duk asarar da suka yi daga baya sun farke. Don haka mu ma asarar da za mu yi ta wannan karan, wallahi za mu farke. Amma ina fatan manoma 'yan uwana su yi haƙuri, su zama masu juriya, kar su zama masu kuka.
To amma kwamanda.